Sallallahu alaihi wasallam akwai Nana Khadija a wancan zamani, kamar a ce ita ce a Bultubuloniya, wanda Annabi sallam ya yi takaicin wato rabuwa da ita saboda kuɗinta da abin da ta mallaka da bayinta da kuyanginta da dukkan waɗanda aka sayo. Kai ma hasali a cikin wanda ta bashi kyauta ne aka ce babu wanda aka ambaci sunan shi a cikin Alƙur'ani kamar ɗan gidanta ne, ita ne aka bata marry gift lokacin da ɗan kasuwa cikin wanda suke tycoon business ya tafi shi Zaidun. To kun san kafin addinin Musulunci ya yi ƙarfi a lokacin baya, Larabawa jahiliya, wanda ya fi wani ya yaƙi wannan ƙabila, a yaƙi wannan ƙabila, a kashe na kashewa, a ɗiba na ɗibawa, sai a tafi da su. To shi Zaidu su sun gamu da ya fito da jatumarsa da baban shi. To sai suka gamu da 'yan fashi, wato 'yan fashin nan da suka gamu da su sai suka yi musu fashin kaya da kuɗi, sai suka ɗauke har da wannan yaro. Da suka zo da shi su kuma sai suka kawo kasuwa na bayi, sai suka sayar kyakkyawa yaro jar fata. Da suka kawo shi kasuwa, bayan sun kawo shi yaro ɗan ƙarami, shekaru ba su wuce 10 ba. Saboda haka sai aka sa shi kasuwan bayi ana a tike kamar yadda ake yi. Saboda haka sai shi wannan ya zo, ɗan uwan Nana Khadija ne, yana wannan kasuwa, yana kasuwan, sai ya ga wannan yaro ya ce, "A ai wannan yaro kuwa nawa ne?" Ya latsa shi, aka ce kaza ne. Sai aka latsa shi kenan, sai ya saya. Yana saya ya ce, "O kuwa tunda to ya yi daidai lokacin da na Khadija ta aure Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Kuma su tafiyansu lokacin ba kamar yanzu inda zaka hau jirgi wanda zaka tafi a rana ɗaya ba ne ka tafi, tunda ba zamanin jirage ba ne da kuma mota. Akan yi tafiya a rahilata shitta'i wa saifi. In lokacin sanyi to sai a bi kan sahara, saboda zafin sahara in lokacin sanyi ba zai dame ka ba. Amma in lokacin zafi kuma yayi, to tafiya tycoon business ba za su hau kan sahara ba, saboda ga zafin waida ga zafin sahara, kaga ba zai yi ba, dabbobi za su sha wahala. Shine sai ya sayo wannan yaron, yana zuwa sai ya ba ma Nana Khadija, ya ce gashi marigi. To abin da yasa na ɗauko wannan dogon bayanin kaɗan, nuna muku ko wato mu al'umma manzon Allah, mace da ita da dukiyarta da abin da ta mallaka, mijinta zai iya sarrafa shi. Ta yi wani ya ce caɓe, amma dai idan kin yi haka ba da nufin banzatarwa ba, ba da nufin ɓatarwa ba, in kin bashi kin yi koyi da Nana Khadija. Ai Nana Khadija ta ɗauki dukiyan, ta ɗauko wannan yaron, ta ce to ga wannan yaron zai maka amfani. To shine dalilin bashi Zaidun kenan. To Zaidun Qur'ani sanda ya ambace shi,